Let's move. Get up. Jump up.
Ko kuma suwa daga ina haka?
Sunana Ahmad, Detective Ahmad daga Area Command. Waɗannan abokan aikina ne, mun zo ne mu ɗan tattauna wata magana da ke.
Ban fahimce ku ba. Wace irin magana za mu yi da ku?
Mun shiga ciki za ki gane.
To gaskiya ba zan iya sauraron ku ba.
To
Hajiya.
To shi ke. Mu koma.
Hajiya, Hajiya, karke min haka.
Shiru, mu je.
Hajiya, kin sa na uku.
Mu je.
Allah, yalla bai. Dan Allah dan Annabi ku taimake ni. I'm not a criminal. Ni ba ɗan ta'adda ba ne. Hajiyan nan matan mai gidana ne. Kuma aika na ta yi gidan hajiya. Kuma ni ko da yaushe idan 'yar aikin gidan nan ta zo, tana yawan mun murmushi, tana mun su gina haka haka haka. To ni ban san matar aure ba ne. Hajiya ne ta aike ni. Dan Allah dan Annabi ku taimake ni, kai ku kai ni police station, dan Allah dan Annabi.
Yawwa, to ku turo min da backup ɗin ta namban da na. Musa, ka ci gaba da interrogating ɗinsa.
A ranka dai, ina da wani suggestion. Abin da nake da shi shine, ranka dai, ni a gani na wannan mutum mu tafi da shi station. Saboda duk maganganun da yake babu gaskiya ciki.
Wato, kana ji ko?
Ina ji sa.
Ban yarda da gidan nan ba kwata-kwatansa.
Ke?
Saboda akwai abin da yake faruwa wanda in muka mai da hankali muka yi bincike, bincikenmu zai yi amfani. Hajiyar nan lokacin da ta leƙo muka yi magana, da na ɗan sunkuyar da kaina jini na gani a gaban akan ɗan yatsanta.
Eh, lallai ni ma.
There must be a problem somewhere around the corner.
Wannan haka ne yallaɓai.
We have to do something.
Wannan haka ne lallai, ni ma ban yadda da hajiyar nan ba. Don lokacin da muke magana nan ta fito, na ga alamun rashin gaskiya tattare da ita.
Now, okay, ka gani ko?
Na gani yallaɓai, don yadda take bayani ya nuna lallai in muka ci gaba da bincike za mu iya ganin abin da ya tura buzu naɗi.
Eh, good. Na gode ma. Mu je.
Alright, sir.
Annabi, kada ka tafi ka bar ni a cikin wannan yanayin. Ka taimaka, Zax.
Na miki alƙawari ba zan tafi in baki a cikin wani yanayin ba. Za mu gudu tare, za mu tsira tare.
Na gode, Zax.
Na ji kamar rufe gate ɗin gidan nan. Anya ko mai gadin ki bai dawo ba?
To mu je mu duba ma.
So mu je mu duba.
Yanzu mun zo ne da wani suspect da muke so mu yi bincike a gidanki. Za mu iya shiga? Ya muka tsaya a nan?
Ban gane ya muka tsaya ba kuma. Cewa kuka yi kun yi sallama da ni kana so ka yi magana da ni. To kun ce za ku shigo. Eh, na yadda a shigo nan ɗin. To har uwar ɗakan kuke so ku shiga? Ban gane ba me kuke nufi? Ka ga fa.
Hajiya.
Na?
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Sannu.
Masu kwashe shara ne.
An gaya mun kun dawo gida bana nan. Nawa ne kuɗin naku?
A ba maganar kuɗi ba ne Hajiya, mun zo ne akwai shara sai mu kwashe.
Bara a rasa ba. Bari in duba ko?
Hajiya duba ne saboda akwai wasu gidaje da
To ba matsala. Bari in je in ɗauko kafet ɗin can wannan. Na ɗauko kawai sai a naɗe shi, in masu shara sun zo kawai sai a ba su kawai sai su jefar da shi.
Sorry.
Gashi nan. Gashi nan.
Ajiya na gefe, ajiya gefe.
Eh?
Ina makullin firijin nan?
Ko me saka da makullin freezer nan?
Ina ruwanki, ina makullin firijin nan?
Kaga. Ga wannan kuma zai fara girman.
Ke barin gaya miki, ke ce kwakwalwar ki karama kuma memorin kanki baya ɗiba da yawa.
Wallahi ga wannan ba zai yiwu ki gaya mu wai za a rufe ta ko za a ba wani mai shara ko mai a cikin nan za mu sata. Ko a dukunkune wallahi sai mun sata a cikin nan.
Kaga wallahi ga wannan ba zai kwana a gidan nan ba. Ni na gaya maka ga wannan ba zai taɓa kwana cikin gidan nan ba.
To shikenan, tunda musu zaki mun, wallahi tallahi zan tafi in bar miki ga wannan.
I haƙuri, i haƙuri.
Ina yake?
Yana cikin drawer nan.
Ina jinki.
To kin ji dai abin da yake damuna. Wallahi akwai wata mata da ake kiranta wai uwar ɗaki na. Idan ta kira shi a waya, hankalin shi baki ɗaya karkata yake ya koma kanta. Bana samun zaman lafiya a cikin gidan nan. Ke bari in gaya miki. Idan yana cikin gidan nan, dukan yau daban, na gobe daban, zagi, tsangwama, babu wanda bana gani a cikin gidan nan. Idan ya tashi ya bar gidan nan bana tashi ganin shi sai bayan sati ɗaya. Ai kin ga ko dole in ɗaga hankali na ko?
Uwar ɗaki na.
Eh, haka ake gaya mata, uwar ɗaki na.
Ai wannan matan ba abin da ta sani in ban da kawalcin mata da kawalcin maza. Ke wani abin idan na gaya miki ma ba za ki yarda ba.
Kawalci?
Sosai ma kuwa.
To ya aka kika sani?
Dalilin da yasa na santa shine wata rana.
A yau ka kake ta yanki saka yarinya. Hajjaji Barkatu. To ga wata harkar fa.
Ya riga ya fushi ya tafi ma ni tafiya zan yi.
Kawai.
Ina?
Hotel mana, mu je hotel.
Hotel kuma?
Kina nufin uwar ɗaki na bata miki bayani ba ne?
Ni ba wanda ya gaya min komai. To wai me ma zan je yi a hotel?
A'a, ki taya ni hira ne, mu ɗan sha drinks, ki ɗan taya ni hira, ai ba wani abu ba ne.
Ok, dama ka ɗauke ni karuwa ne?
Jar bara. Baki daidai ba. Ke ba yar hannu bace?
‘Yan hannu kuma? To ni barin gaya maka ni ba karuwa ba ne, ka gane ko? Ka ɗauka wata irin wanda suke zuwa ne kuke gani akan titi karuwa ko?
Ke da Allah matsa da Allah gafara.
To ni ba haka nake, barin gaya maka ba.
Haka kawai za a ɗibi kuɗin a baki? Haka kawai a ɗibi kuɗin a baki? Wannan yar zuwa cange ya kawo mun. Aikin banza aikin wofi? Ƴaƴan talakawa kawai. Hajiya, uwar ɗaki. Aikin banza aikin wofi? Wani irin aikin banza ne wannan? Dama baki mata bayani ba ne? To dama ni ba mun tai ba, baki ga bakinta ba ne? Kawai ruwan kashe gobara ne. Aikin banza aikin wofi kawai, kana ƙara min irin wannan.
Tana ina? Ashe dama wannan mutumin da ka kani gurin shi ashe dama ɗan iska ne ko? Kai ka san da haka amma shine ka tafi ka bar ni.
To ni ka zo dan gaskiya ni ban da kuɗin mota, ka zo ka bani kuɗin mota in tafi gida. Eh.
Ashe ke munafuka ce? Me yasa kika zo kanin ubanki ne zai baki kuɗi? Kina yi zomomo da baki? Shegiya ƴar talakawa kawai, mai ƙashin mundiriki mai tallan tattasai. To ki je ki ƙaraci tsiya ki daman ni kara ma na miki ai baki yi ba. Jibe ki tsomo tsomo da ke. Banza kawai.
Da na san haka ni ma da ba abin da zai faru.
Rufe in baki. Rufe in baki. Zan miki dukan la'ana a nan gidan in gaya miki. Munafuka kawai. Kuma shi ma bari in kira shi a waya. Kai ya ƙara kamin irin. Wawa, ka zo ina neman ka a nan gurin. Ka kawo min mara mutunci kawai, maza ka zo ga nan ina ofis ina tsaye ina jiran ka. Da Allah rufe min baki.
Hajjaji Barkatu ai har na kwanta bacci kika kira ni ai.
Ka rufe min baki munafiki kawai, ashe ka san mara albarka ka kawo min? Mara mutunci?
Sata ta miki. Ke barauniya.
Tange, amma ka raina min wayo, ka ci mutunci na. Yanzu ka sa na kira wayan honorable ya ki dagawa. Ko? Ka kawo min yar iska mara mutunci?
Haba hajiya. Dan hanyar da muke ji mu ci abincin hajiya kika kore ni ya zan yi? Hajiya ki taimake ni dan Allah ki haƙuri ki taimake ni Hajjaju.
Da Allah rufe min baki, ka cuce ni ka ce min in yi haƙuri, in yi haƙurin meye? Kar ka ƙara kawo min irin wa'annan. Bari in gaya maka. Daman kara na muku daga kai har ita. Ni ba na san wa'annan busassun matan ma. Yar kankanuwa da ita jibe ta.
To yanzu kika kore ni sai dai in koma bakin korrafa ko ni ora rasa abin da zan yi.
Kar ka ƙara kawo min ita, na gaya maka. In ba ka ba kai ma faran fita harkar kafa. Sangaran fita harkar kafa. Ta.
Eh? Ya ma ki insha Allah sai kin gani. Sai ki tsinanniya ko jahannama ta cika wallahi sai ya saki arzab. Eh? Ki tsaya ki ƙarshen ki ba za kyau ba.
To in gaya miki dai iri irin tarkon da matan nan ta naɗa mu. Allah ne dai kawai kuɓutar da ni. Amma inda ba don haka ba, da ba san yadda zan yi ba. Amma ko lalle in har maganar nan da kike gaya min na zancen mijin nan naki gaskiya ne. To gaskiya fa zai iya yiwuwa. Shi ma ɗin ina gani kawalcin take tura shi yake.
Kawalci?
Sosai ma kuwa.
Kin ga dai abin da nake gaya miki. Ni abin da yake bani mamaki, mutane sai ki gansu daki daki.
Har kana wani cewar ba mai hana auren nan, to ni zan hana, bari in gaya maka.
Wato tsoho na ga dai alamar so kake in saka ido na a cikin idonka mu yi magana. Ni na ga ta yarsa da kai ne ai, ka kalli gefe in kalli gefe ai magana. Ashe kawai a fito ne, to shikenan bari in fito ma a mutum. Gaskiya za ka ƙara dukanta, in kuma za ka dake ta ka bari sai kun je uwar ɗaki, dan ko daga falo na ji sai na yi magana.
Ni da yata kake samun dokan dukanta? Ai wallahi in dai za ta tsaya da irinka fitsararren gari, wallahi sai na yanka ta ma in ga abin da za ka yi.
In ƴarka ce ni ma masoyiyata ce dan tana so na.
Tunda tana so na kuma menene magana wani wai ya ta ni tana so na zaka cire mata so na a zuciyarta ne duk abin da zaka mata a matsayinka na mahaifinta zaka yi amma ba za ka cire mata wannan sannan.
Mara kunya irin ka. Fitsararre a garin nan. Har kana wani tsuguna, to tsuguna ka sai me ya haifar tsuguna?
Saboda nama 'ya'yan mutum nawa ciki.
Wasan iyakansu. Ai Allah kaɗai, ai ko kai ɗin nan.
Duk dai abin ka tsoho baka isa ka ce wani ya ajiye na ɗauka ba. Kuma ƴarka aurenta zan yi, in kuwa aurenta zan yi ba zan ji kunya zuwa ko da gaban limamin garin nan ba ne in faɗi wannan magana saboda sunna ce da ta ma'aiki. Kuma abin da nake so ka sani, wallahi tallahi rabo na kawo kisa ko babu tauhidi ne tsoho.
To ko za ku ɗauke ni ne?
Ni ba zan dake ka ba amma
In tabbatar da ka buga tambari a rashin kunyar ka garin nan.
Me ya faru? Me ya faru?
Ba baba ba ne?
Ya miki me?
Ko da gana da zakari? Ko ya fara duduka na haka kurin ba abin da na masa?
Wani zakari?
Zakari dan gidan Malam Tijjani.
Ke ma ba ki jin magana. Ba ya raba ki da zakarin nan ba? Ba ya raba ki da zakarin nan ba? Dole sai da zakarin nan zaki rayuwa ne?
Saboda haka abin da ni nake so ka gane shi ne a matsayina na sarkinka ya fi kyau mu ci gaba da 'yar kunya.
To bari in gaya maka, ni jini na ba kai.
To shikenan amma wannan dukan da ni ka nemi duka don Allah ka rake ta a ciki.
Kar ma ka bata lokacinka. Bari je in ci gaba da dukan tanga abin da za ka yi. Mara kunya.
Ka na ji ihun ta fa sai na shiga fa.
Ni ma fa ban taɓa iya rayuwa ba tare da zakar a rayuwa na ba. Ku bannan aure shi mana, menene dan Allah ya laifinsa?
Kai, amma ke ma ba ki jin magana. Haba.
Wallahi tallahi.
Me ya faru? Me ya faru, malam? Me ya faru? Ka yi haƙuri.
Ina raba ki da wannan yaron.
Yi haƙuri.
Ina raba ki da wannan yaron.
Kar ka manta fa baba, lokacin fa da aka ka auri umma fa babu wanda ya hana ka fa, amma lokaci ɗaya zaka takura mu akan mijin da nake so zan aura? Kamare ni baba.
An mare ki.
To wallahi tallahi tunda dai haka ne, wallahi ni zan gudu in bar muku garin, tunda dai na kai shekara 18. Zan tafi in bar muku garin, ba abin da ya dame ni. Baba, na san Lagos, na san Port Harcourt, na san Abuja, saboda haka ni ba abin da ya dame ni.
Malam!
Ba ina son wani problem dan Allah dan Allah ni fa rabu da ni fa.
Malam! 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 Wayyo Allah, malam! Malam! Malam!
To kaga yanzu kawuna ya amince ka turo a kawo sadaki.
Wannan gaskiya ne, na ji daɗin haka, amma abin da yake tsorata ni, kin ga tun safe sai da na zo wajen zaman makoki ne ana raba abinci, na ci wallahi tallahi ba abin da na ci da kika ganni a nan wajen.
Kai?
Ballantana ma a fara tunanin wai kuɗin sadaki. Shi na fara tunanin akwai wata gonar kakanmu, ko ita zan je in siyar ne kawai.
A'a. To kar ka damu. Yanzu abin da nake so da kai, kawuna ya siya min wata daman sarƙa ta gwal. To yanzu zan bayar ka siyar, idan har ka sai da wannan sarƙar ka kawo sadaki na, in har ma kuɗin ya ragu za ka iya siyan wani abu a cikin kayan aure na ka kawo mini.
Yanzu saboda Allah ke ki ɗauki kuɗin sarƙar ki ki bani. Yanzu wani ya ji ma sai ya ce ai ba son ki nake ba.
To in banda abinka ba mu mun san muna son junanmu ba, kuma ai babu wanda ma zan faɗa maka. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne wannan alƙawari kika ɗauka cewa ba wanda zai san ma ke kika ban kuɗi na kawo sadaki.
Insha Allah.
Amma da sharaɗi guda ɗaya. Idan kika gaya ma wani ba.
Haba da Allah.
To shikenan. Har na fara ganin ki a matsayin amarya.
Ko?
Eh ma, za ki ga lallaɓawa.
Ko?
Wallahi zan nuna miki soyayya. In kika ce fa in zauna a nan zan zauna. In kika ce in tashi a nan zan tashi. Ainihin mijin hajiya kenan.
To zauna. To tashi.
Na zauna. In tashi?
Eh.
Na tashi.
To zauna.
Na zauna.
Lallai ka mijin hajiya kam.
Allah ya ji kan baba.
Amin. In ku haka ne, Abin da abba na yake gaya min ya yi gaskiya. Na shiga uku.
Ki daina kuka, ba kuka zaki.
Yanzu ka san me nake so da kai?
Sai kin faɗa.
Bari je san me kwashe sharan in ce ya tafi dole ne, saboda shi ma ban yarda da shi ba wallahi.
A cikin masifa, je ki sallame shi.
Dan Allah malaka, babu shara a cikin gidan nan.
Hajiya, to ba mu in shiga in taya ki duba sharan ba tunda ga ke kaɗai ce.
What? Ban gane me kake nufi ba, gidan na zaka je ka duba shara? Ce maka ne ina ba shara, tambaya ta kai ko? Nace in duba, to na duba babu shara, sai me kuma? Dan Allah ka bar gidan nan tun kan ranka ya ɓaci.
Ya ya haƙuri.
Babu shara titi ne ta cikin gidana?
Ke dai kawai Hajiya ki bari in shiga in duba sharan.
Kai, wai me kake nufi ne?
Hajiya, na ga kamar ke kaɗai ce, mu shiga saboda.
Ina ga zancen kake so. Na ce maka babu shara cikin, zaka shiga gidana kai? Ban gane me kake nufi ba ma yanzu.
Hajiya, ba faɗa ba ne, masu kwashe shara ne.
To sharan nan nace ba za a kwashe ba, ni sharan nan dole aka ce sai an kwashe ne? Ban ga dalili ba. Gidanka ne ko gidana?
Yallaɓai, na yi ta bari mu shiga gidan a matsayin masu kwashe shara amma ta ƙi ta bar mu.
Bata bar ku ba? Babu damuwa, mun san hanyoyinmu. Koma station ka ci gaba da aiki. Jika jika.
Yanzu ne abin yi? Ka nema mana shawara ba.
Abin yi ai guda ɗaya ne, ki je ki duba tsakar gidanki saboda things are not normal.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine mutane sai shiga gidan nan suke suna fita. Kuma wani ya zo ya ce wai shi manajan masu kwashe shara ne. Shin daman ya taɓa zuwa ya kwashe shara a gidan nan ne? Ko sun taɓa zuwa da shi a matsayin manaja kun saba da wata mu'amala tsakaninki da shi? Ni fa ina ganin ɗan sanda ne.
Kuma fa maganar ka fa gaskiya ne, ni ma ban taɓa ganin shi ba, yau na fara ganin shi. Kuma ya ce da ni wai shi manajan mai kwashe shara ne. To abin da yake ɗore min kai sai fa matsa min yake wai shi ya shiga wai ya kwashe shara. Na ce mishi babu shara, wai bari ya shiga ya duba. To tun a nan fa ni fa jiki na ya sanyi. Wallahi kana da gaskiya. Ɗan sanda ne ya zo a cikin farin kaya.
Je ki duba.
Malamai, ko zan iya sanin dalilin da yasa kuke tsayuwa a nan? Wai masa kuke ma zirga-zirga cikin gida ne?
Investigation ne ya kawo mu, Hajiya.
Investigation?
Ƙwarai kuwa.
To na me?
A ki yi haƙuri, ba za mu iya ci miki komai ba idan mai gidan mu ya zo su ce miki bayani.
Aikin banza. Wai tsaya man tambaye ku, kun san gidan da kuke zirga-zirga ciki kuwa? To wallahi idan ba ku yi wasa ba, daga ku har mai gidan naku sai kun gane gidan da kuka shigo.
Hajiya, ɗazu fa da muka zo mun zo ƙaramin investigation ne, amma yanzu kuma mun zo da search warrant saboda wani abu da muka gani ba mu yarda da shi ba.
Malam, dan Allah kar ka mai da ni wata bagidajiya mahaukaciya. Wai ya ga ku dinga min zirga-zirga a cikin gida ne? Kun zo ɗazu kun zo yanzu, me kuke nufi ne? Me kuka mayar da ni ne? Ban fi bayyance ko ba. Kun kusan wannan gidan waye? Gidan fa general ɗin soja ne fa. Ƙwarai kuwa.
Hajiya, ko kin san laifin wanda za a zo da search warrant amma ya hana a shiga gidan shi? Kar ki kuskura. Detective, zo ka shiga ciki ka duba mana ko ina da ina.
Sa.
Ka gani?
Dakata, ni fa ina da baƙo a cikin gida fa.
Bashi Hajiya.
Ɗazu da muka zo wancan investigation ɗin na ga carpet a wajen nan, amma yanzu da muka dawo sai na ga babu. Ko kin shiga da shi ciki ne?
Da ba kafet a nan, dama wancan ne kawai kafet a nan, ba komai, ba komai a nan.
Ko dai kin shiga da shi ciki ne?
Malam, nace maka babu kafet, wai ni gidanka ne ko gidana? Ni gidana duk marbles ne a ciki. Dole sai an kawo kafet, ce maka ne babu kafet, ga ta inda kafet yake. Ba kafet a gidana.
To ya yi daidai. Ya yi daidai.
Sir, I have searched everywhere, sir. Amma ga abin da aka samu, bindiga aka samu, sir.
Bindiga?
Bindiga, sir.
Hajiya, ya aka kuma bindiga a cikin gida ne ake yi da ita?
Kada ka ban kunya mana, cewa kai detective ne. To kuma duk wanda yake wannan aikin ai mai ilimi ne. Ko ka manta me nace maka? Nace maka nan fa gidan general ne fa na soja.
Kin tunatar da ni, kin tunatar da ni, haka ne. To faɗan haka da kika yi sai na ga ni ma ina so in haɗu da general ɗin nan. Yana ina ne?
General baya nan.
Baya ne? Ina ya je?
Nace maka general baya ne, ya tafi Abuja meeting.
To gaskiyar lamari ina so in gan shi.
Cewa maka ne fa ciki fa ina da bako fa.
Bako? Ina yake bakon?
Ina ciki.
Ko zan iya ganin shi?
Idan kana buƙatar ganin shi za ka iya ganin shi.
Ina son ganin shi.
Zax!
Sweetheart, ga nan zuwa.
Zax!
Sweetheart! Ya. Ah. Officer in charge. Allah ya sa ka zama kwamishinan 'yan sanda. Ya aka yi ne?
Hajiya, to ai ganin wannan ya sa dole in shiga in yi bincike da kaina.
Tsoron me kike ji? Mu je ya duba mana. Me za ka duba mu je?
Excuse me.
Zo mu je aje.
Ku shiga. Shiga.
Stand by.
All right, sir.
Hajiya Halima, ba ni wuri in buɗe freezer nan ko?
Haba Alhaji, gaskiya shishigin naka yayi yawa. Ka ce za ka yi bincike, ka zo ka duba kicin nan baka ga komai ba. Me ya ka kuma da freezer? Ka ga mu muna son privacy fa. Ka bar mu dan Allah, ba a mana haka kuma wallahi.
Ba ni waje in buɗe freezer.
Ai to freezer a kulle yake da ke. A kulle yake da mutum.
Ga makullin freezer.
Makullin freezer? A wajenka?
Matsa mai ya buɗe.
A'a. To. Wannan ai abin mamaki ne wai sunan namiji Asabe. Makullin freezer a wajenka? Ah. Yanzu duk kai ne ka shirya mata wannan fruit ɗin?
Kai dai cire banka ka tafi kawai.
Gaskiya ka yi ƙoƙari. Ai ko ni ka burge ni balle ita da kanta ita. Fruit haka? Wow!
Ba matsala. Ba matsala ofisa. A gaida gida. Idan baka yi wasa ba sai na ga ƙarshen ka ne na ƙarshen jana'a.
Saboda yallaɓai da jinin nan da ka dangwala da kuma hotunan da na dudduba na janar ɗin nan da kafet ɗin da da yake wajen aka ɗauke ya nuna lalle akwai wani abu yana faruwa a cikin gidan nan.
Correct. Ni ma na yi wannan tunanin, amma kar ka damu. We'll get to the roots of everything. Soonest.
Okay, sir.
Soonest.
Okay, sir.
Sas. Sas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun tafi.
Sun tafi. Ban fahimce ka ba. Ya aka yi gawa ta koma fruit?
Lokacin da detective ɗin nan ya zo, kin san ina laɓa ina jin ku. Kawai sai zuciyata ta bani cewa lalle lalle zai ce na sanya game a cikin firij ɗin nan. Shi ne ɗauke gawa. Kin ga nan? Ashe ƙofa ce tana ɓallewa. Shi ne kawai na zaga na saka ta a baya.
Yanzu ina ka ajiye gawa? Kaina ne ya kunce.
Da na fita ta baya na ga wasu mota guda biyu. Akwai anaconda baka, akwai Hennessy. Kawai sai na saka ta a buɗin Hennessy saboda kin Hennessy ya buɗe.
Abin da nake so in fahimci ka ina gawan take a yanzu.
Na gaya miki yana buɗin Hennessy, ash tana nan a baya.
To aka ka samu kulli?
A lokacin da nake goge-gogen nan sai na ga kin a wajen dining table, sai na ɗauka ashe zai mana amfani. Kin ga ba mu da dogon lokaci. Wannan kayan da kika sa ba za su bar ki fa ki gudu ba fa. Ki je yanzu ki saka kaya wanda za su bar ki ki gudu, sai ki fita. Ki buɗe mana ƙofar gate, ki bar ta a buɗe kawai. Ni kuma zan je yanzu in saka, in ya so sai mu fita.
Yanzu ba matsala. Ka san menene? Bari ma shiga ɗaki tun da ba mu da lokaci. Ina ɗakin da muka kwana, ɗakin yara. Dama akwai kayan bacci na, kawai zan shiga in canja. Idan na canja sai in je in duba gate ɗin, shikenan ko?
Yi sauri jiki mana, ba mu da lokaci yanzu, ba lokacin hira ba.
Tsaya. Tsaya ka ji dan Allah.
Sai ki ci, kin buɗe gate ɗin?
Na buɗe gate.
Ba kowa a ciki.
Babu kowa a gurin.
Sai dai na ga wata siyana, ban san ko na waye ba fa.
Amma tsaya ki ji. A bari kuwa a gate ɗin zan iya fita.
Ban gane ka fita ba. Kaga, dan Allah kada ka gudu ka bar ni. Dan girman manzon Allah kada ka gudu ka bar ni. Dan Allah kada ka gudu ka bar ni.
Kar ki damu ba.
Dan girman Allah kada ka gudu ka bar ni.
Na ce miki ki tsaya a can wajen.
To ina za ka je ne kana ce in tsaya? Ban gane in tsaya, ban tsaya yi me?
Shoot him! Ina ce saurayinki ne ya mutu, kuma sai na ga farin ciki kike. Me dalili?
Dole ne in ji daɗi kuma in ji farin ciki a cikin raina. Wannan ba saurayina ba ne. Wannan ɓarawo ne. Tilasta ne yayi na gabatar muku shi akan shi matsayin saurayina. Amma shi ya kashe mijina General.
Shi ya kashe Janar? Ya aka yi to ya kashe mijin naki? Ba ni labari.
Ko minti 10 bai yi ba da shigowar mijina cikin gida. Sai wannan ɗan iskan ɓarawo ya shigo cikin gida har falo da bindiga a hannunsa. Ya ce in tattaro mishi gwalagwale na. Ni ko na tsorata na tashi don jin tattaro gwalagwale in bashi. General ya ce ba zai yiwu ba. Garin General ya kai mar duka. Shi kuma da bindiga a hannun shi sai ya harbi General a wuya. A take General ya mutu. Bayan General ya mutu, sanda ya mun faɗe sau uku kafin shigowar koke sun mai gadi.
A'a. To amma Hajiya, baki sanar da mu ba ko menene dalili, kuma me ya kai gawar mijin naki har cikin boot ɗin mota?
Ranka ya daɗe, ya zan yi in sanar da ku? Yalla ba. Ai sai wawa ne yake musu da mai bindiga a hannunsa. In ba hawa ba, wa zai musu da mai bindiga a hannunsa?
Correct, correct. Haka, haka. Thank you.
Ko za ki maimaita abin da kika faɗa ɗazu?
Sosai ma kuwa.
Bismillah.
Abin da ya faru tsakanina da ita shine, dan ni a gaskiya ban zaci wai haka maganar take ba. Shi sa ma haka ga na sa bakina a ciki.
Haka ne?
Ka ji abin da ya faru kenan, yalla ba.
To amma Hajiya, me yasa lokacin da abin ya faru baki sauri kin hau sama kin ɗauko wayarki ba, tunda kin ce kin bar ta a bedroom?
Yalla bai, a irin rikicewan da na yi, ba zan iya ɗaukan wayana ba don neman taimako ba. Zuciyata ba ta yi tunanin hakan ba. Amma laifin General ne, tunda yake kamun sojoji gidan nan ya tara su a main house.
Gaskiya ki, gaskiya. To amma yanzu ai komai ya wuce, tunda shi wanda ya aikata laifin ya riga ya mutu.
Gaskiya ne, aikin gama ya gama. Amma Allah ya isa tsakana da wannan azzalumin.
A'a, ba kuka zaki ba, ki haƙuri. Duk da dai na zo zaki bacci na takura miki.
Haba yalla bai, na ni ina hankalin yin bacci a cikin yanayin da nake ciki.
Shi ke. Hajiya, I'm Set to take my leave. Sai gobe ko? Yawwa, masha Allah. Na gode.
Na yi ni uwar ɗaki na. An yi ni lafiya? Kai, ke dai bari an dai sha fama. Amma cikin ikon Ubangiji an samu nasara. To tun da yanzu General ya mutu, kin ga duk dukiyansa yana hannuna, Zax ma ya mutu. Ke dai duk abin da muka tsara yayi daidai. Yanzu ina shirin kwanciya. Gobe zan kira ki zo ki karɓi kasan ki kenan. To shi kenan. What? Wai su suke buga mun ƙofa tsakan daren nan ne? Haba, wannan wani irin masifa ne haka? Ha? Wannan wani irin ɗiban albarka ne? A cikin tsohon daren nan ka shigo min gida kana gardi? Ka shigo min har ciki? To bari in gaya maka. Idan ba za ka fita ba, wallahi zan kira military su fita da kai.
Hajiya Halima, kwantar da hankalinki. Kin ga mutuwar mijin nan naki ba harbin su aka yi ba. Amma kuma zancen da muka yi da ke ya sha bamban da abin da kika faɗa mana.
To duk wani abin da kake buƙata an gaya maka na gaya maka. Ka zo ɗazu, ka ƙara zuwa ɗazu, kuma ka zo yanzu ka hana ni bacci? Duk wani maganganun da yake mi da kai mun yi. To yanzu me kake so da ni? Me kake so da ni? Ina jin ka. Shikenan, to yanzu me kake so da ni? Gashi ina jin ka, ina jin ka.
Hajiya Halima. To kin ga daga wannan bayanin da kika yi ma mun san cewa kes ɗin nan ya zo ƙarshe. Ina kuke? Hajiya Halima, ya na ga jikinki ya yi sanyi. Yanzu dai kina da tabbacin kes ya ƙare ko? Don haka ki miƙa wuya kawai. Detective, za ku koma waje ka jira ni saboda ina sauraron a aiko min backup ɗin.
Sir. All right, sir.
Zauna Halima, saboda duk abin da kika ce zaki akwai jami'an tsaro sun kewaye gidan nan. Kuma ina lallaɓa ki akan wannan kes ɗin saboda matsayinki na mace. Amma yanzu duk abin da kika ce zaki to ki tabbata mun riga mun san laifinki. A sa su a mota. Kai kuma ka zauna a gidan nan ka jira ni, kar ka je ko ina.
Na gode yallaɓai.
Haba uwar ɗakina, ya saki min haka?
To, Halima, ba yanda za mu yi, asiri fa ya riga ya tonu. Kawai mu yi haƙuri.
Wuce mu je. Let's go. Ku sa su a mota.
Allah, Allah, Allah na gode ma. Allah na gode ma da gaskiya ta yi halinta na fita daga cikin wannan kangin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ku shigo mana. Sannu sannu da zuwa. Lafiya ƙalau. Daga ina haka?
Alhaji muna tambaya. Da Allah yana gidan su Zakari.
Eh, nan ne gidan shi mana. Ah. Kun zo gurin shi ne? Gashi kuma baya nan, ya fita wallahi.
Amma ba wani abu ba ne. A faɗa mata.
Faɗa mata me ba
Muna gidan uwar ɗakina ne. Wani ya zo ya faɗa mana cewa wai an harbi Zakari.
A'a.
Ana tunanin ma
A'a, ku tsaya ku ji. Ba fa zakarin nan gidan ba ne. Kila kun yi mantuwa ne.
Hajiya, ke fa da muka zo sai da muka yi tambaya, ba mun shigo kai tsaye ba ne muka tambaya. Ka ce mana eh nan.
Ina zaune ya zo faɗa mana cewa har an same shi a zuciya ne ma gudan jini yana.
Zakar mijina? A'a, ku tsaya ku ji. Ba dai mijina ba, dan Allah ku bari, ba na so.
Wani baƙin jini ba yana ta fitowa da wani farin ruwa.
Yanzu ma ina ga an ce ya mutu ma kan ya zo mai ba faɗa mana. Ya mutu, Allah ya ji ƙanshi.
A'a, ku tsaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Wallahi ba mijina ba ne. A'a, zai dawo anjima. Wallahi ba mijina ba ne, na Allah na annabi nan.
Mu za mu tafi.